Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin Mai Sandar Girma kashi na 17. Masu sauraro, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, amma idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu. Gyara mata barkotai ta kwanta a kusa da ita tana shafa kanta, tana tausayawa tilan ‘yar tata, ta san zafin rashin masoyi. Tun akan Abba Sahabi lokacin da ya guje wa aurenta, ya je ya auri Hajar, tana tuna irin azabar da ta ji a hat ɗinta, tana tuna irin wahalar da gangar jikinta ta shiga a lokacin. Hawaye ta share ta ce, "Ba don wata kusan tafi wata kusa ba, da ba zan bari a cutar da ke ba Habiba, duk da kasancewar har da sanya hannuna a lalacewarki, amma bayyanarki da abubuwan da suka faru sun sanyaya min jiki lokacin da yaya Safina ta shige min gaba wajen ɓata rayuwarki, sai ya kasance kuma da gudan jininta kuka lalace. Ita ta tsara wa boka tana so ki yi cikin shege, yanzu gashi ita za ta goya 'yar da ta assasa zuwanta duniya, tabbas akwai matsala gaba. Ba mu san me zai faru ba, amma kuma niyya zan yi da tawa 'yar idan na ƙi ba su haɗin kai." Haka kwanaki suka ringa turawa, kwanan Tahir 5 a kwance ya fara samun sauƙi. Tunda ya farfaɗo Habibata kawai yake kira. Wani lokacin har sai an haɗa masa da allurar bacci sannan yake samun nutsuwa. Cikin kwanakin zuciya da jikin Momi sun ƙi hutawa, duk inda za su shiga su fito sun shiga. Ita dai Zara burinta a sake mantar da zuciyar Abba Sahabi Habi, amma abin ya faskara. Ƙarshe bokan nasu da suka bawa Amanna ya sanar da ita in dai ta cika matsawa za ta ɓata gomanta ɗaya ba ta gyaru ba. Dole ta haƙura suka bar lamarin tsakanin Habi da Tahir. Kuɗi ba ƙanana ba mom ta kashe a kan lalle a cusawa Dad aƙidar ƙin bijirewa maganarta. Haka kuwa aka yi, cikin lokaci ƙanƙani take juya ragamar gwamna Waziru. Kwanaki 10 Tahir ya yi ya samu sauƙi sosai, zuciyarsa wasai da kyakkyawan albishir ɗin da Dad ya yi masa na musanya masa Habi a matsayin matarsa, farin ciki a gurinsa kamar zai zauce. Sai da ya gama murnarsa da kukan daɗinsa sannan ya ce, "Yanzu Dad tana ina? Ko ma kun gama bikinku ban sani ba, an kai min ita gidana." Shafa kansa Dad ya ce, "Kayi har an samu matsala lokacin da Habi ta ji labarin an ɗaura aurenka da Saudat ta yanke jiki ta faɗi. Har yanzu bata san waye yake kanta ba. Tana tsakankanin mutuwa da rayuwa. Tahir, likitoci sun tabbatar mana cewa ba za ta farfaɗo ba sai nan da watanni 10." Katse Dad da da cewa, "What Dad? Kuma shine kuka tsaya kuka zuba mata ido saboda ba ku san ciwon ta ba, so kuke ku kashe min mata Dad? Haba Dad, yaushe za ku fara ɗaukan Habibata a matsayin da kuke ɗaukar sauran 'ya'yanku?" Shigowar Abba ne ya sa shi yin shiru. Abba ya dafa Tahir ya ce, "Ka yi haƙuri, Gireni ce ta takura sai da aka ɗaura aurenka da Habi a halin tana cikin jinya. Tahir, na so a ce sai Habi ta warke aka yi bikinku kuka yi farin ciki kamar kowace amarya da ango." Girgiza masa kai yayi ya sa hannu ya share masa ƙwalla lokacin da tasa take saukowa ya ce, "Ina son ganin ta Abba, ka raka ni na ganta don Allah." Miƙewa ya nufi ƙofa, Abba da Das suka miƙe suka rufa masa baya har ɗakin da Gireni take jinyar jikar tata. Ya tsaya a bakin ƙofar ya zuba mata ido yana hawaye, ya ringa jan ƙafarsa a hankali har ya ƙarasa gadon. Ya durƙushe a gabanta tare da kama hannunta yana kallon na'urorin da aka ɗaɗɗaura jikinta da su. Wasu hawaye masu ɗumi suka gangaro masa, suka zuba a saman hannun Habi. Ya sake runguma hannunta a ƙirjinsa cikin kuka mai sauti ya ce, "Rayuwata da ke a haka ta fi min daɗi fiye da na rayu da matan duniyan nan. Habibata, ko tausaya masoyinki mai ƙaunarki domin Allah kada ki yanke min farin ciki na. Wallahi na yi wa wannan rayuwar tanadin farin ciki mai ɗorewa har abada. Habibata, na yi alkawarin da sani na ba zan ƙara sanya ki zubar da hawaye ba duk ranar da kika zama mallaki na. Ki tashi Habibata, don Allah ki tashi. Kamata ya a ce daidai wannan lokacin muna kwance a ɗakinmu ne, a gadonmu na sunna. Kina kwance a ƙirjina ina shafa wannan dogon gashin naki." Ya kai hannunsa ya shafo gashinta da ke baje saman filo, wanda kullum sai Gireni ta gyara mata shi, sai sheƙi yake baƙi siɗik da shi. Ya shagala sosai da kallonta da shafa sumar tata. Ya zuba wa ɗan ƙaramin bakinta da smile face ɗinta idanu.
Gani yake kamar murmushi take yi masa, ya ɗago ya kalli Abba ya ce, "Zo ka gani Abba, murmushi take mu, don Allah ka faɗa mata kar ta mutu, akwai gift ɗin da nake son bata, wacce na siye ta tun ranar farko da na fara sanin ta mace. Na ajiye mata a matsayin kyautar da zan bata duk ranar da ta zama mallaki na. Abba, ka faɗa mata da hannunta nake son ta karɓa, don Allah." Ba Abba da ciwon ‘yar tasa yake cin zuciyarsa ba, hatta likitar da ke kula da ita kuka take cike da tausayin Tahir ɗin. Tunda take bata taɓa ganin ko jin labarin irin wannan soyayyar ba. Ta sha ganin irin wannan ɗin, da zarar namiji ya fuskanci mace ba ta da amfani a gurinsa, zubar da ita yake, amma shi yanzu ne ma ya fara santa. Ita kam za ta so jin mafarin wannan sarƙaƙiyar ƙaunar. Da wannan tunanin ta dafa shi ta ce, "Ka yi haƙuri, za ta warke insha Allah. Sai ta haifa maka ‘yan biyu mun zo Bauchi mun sha suna yallaɓai." Miƙewa ya ce, "Na gode dakta, amma ya kamata ke ma ki yi wani taimakon. Wata 10 ya yi yawa, ina jin tausayin matata. Ni ba ni da matsala wallahi, ko a haka za ta dawwama. Zan zauna da ita, zan sallama lokacina wajen kula da matata." Dafa shi Dad ya ce, "Dama jiran warkewar ka miki, za ku tafi Germany, na tanadar muku gida da za ku zauna da likitan da zai kula da ita. Gidan kusa da Royal Hospital Germany yake. Daga nan likitoci za su ke zuwa duba ta, ga kuma abbanku kusa da ku." Gireni ce ta yi saurin cewa, "Anya Aliyu, wannan tsarin babu wauta a cikinsa? Jinyar mace sai mace, kuma yaushe ma za ka ce za ka ba wa Tahir wannan yarinya ya tafi da ita shi kaɗai? Ni dai wannan shirin bai kwanta min ba." Shigowa mom ta yi ita da Zara, ta yi saurin cewa, "Wannan tsarin kwata-kwata bai yi ba, shi ma Tahir ɗin ai zai iya kula da matarsa gaskiya, ba za su je ko ina ba. Ka bar ta anan yake kula da matarsa, ga ƙanwarta nan sai ta zauna tare da ita." Saurin kallonta Saudat ta ta ƙifta mata ido, ta juya ta kalli Tahir, ya zabga mata wata uwar harara ya ce, "Amma dai sai na ji kamar ba a sanya ki cikin maganan nan ba ko?" Ɗaga masa hannu Dad ya ce, "Hakan za a yi Tahir, kawai a haƙura da tafiyan nan tunda za ta zo da matsala, ko ya ka gani Salahu?" Jinjina kai ya ce, "Duk yadda kuka yi ma daidai ne, amma Saudat ba za ta gidan Habibatullah ta zauna ba. Kamar yadda na dirtse duk wata alaƙa ta kusanci tsakanin Habibatullah da mahaifiyarta Hajar, haka na datse ta tsakanin Saudat da Habi har sai lokacin da ta samu sauƙi da kanta ta neme ki, kin ji ko?" Daga kai ta cikin ƙunar zuciya ta ce, "Na ji Abba, amma." Ɗaga mata hannu ya ce, "Ku ne musabbabin faruwar komai, saboda haka ban son jin komai daga gare ki. Tahir, ka kula da matarka. Allah ya taimaka maka. Zan nemo muku 'yan aiki biyu da za su ke taya ka jinyarta." Murmushi ya ce, "Na gode Abba, amma ba na buƙatar tallafin kowa wajen kula da matata. Zan iya yin komai, na sani idan ni ne irin wannan halin, Habiba za ta taɓa yarda wani ya kula da ni ba. Ita za ta min komai sai dai idan fin ƙarfinta aka yi." Sosai zuciyar Abba ta yi sanyi, ya ji daɗin kalaman Tahir, duk da ya san hana tafiya da Habi ɗin wani salon makirci ne, saboda sarai yana hango ƙiyayyarta a idanun mom da matarsa Zahara. Ita kwa Saudat a duk lokacin da ta ga yadda Tahir yake ta jagwalgwala Habi, sai ta ji wannan shauƙin yana shigarta, duk da ta san cewa ya yi mata nisa, amma ta kasa daina kallonsa da fuskar ƙauna, inda shi kuma ba ta hangen komai a idonsa sai ƙiyayyarta. Ran mom bai so haka ba, ta so a ja magana har rai ya ɓaci, amma sai ta ga akasin haka, suka fice zuciyar kowa babu daɗi. Suka nufi gida, mom ta daki sitiyari ta ce, "Wannan abin yana firgita ni, anya kuwa Tahir mutum ne?" Taɓa baki Saudat ta ce, "To wai mom, me yasa kika tsani Anta Habibatullah ne? Ni fa in dai dan ni kike wannan abin, ki ma daina, na riga na sallama wa ‘yar uwata mijinta. Dama tun farko rashin sani ne yasa na yi yunƙurin shiga tsakaninsu. Mom, abin ya yi yawa, da wanne za su ji ne? Suna son juna kuka cusa musu tsanar juna lokacin da muke tunanin hakan mu zai cimma ruwa. Lokacin ne kuma Allah ya zartar da nasa hukunci, ya ƙulla auren da ba kwa so." Wani bugu Zara ta kai wa ‘yar tata ta ce, "Sha sha sha mara kishin kai. Dama ashe ke ma haka kike, ina ta kashe kuɗina don gina ki, ke kina ƙoƙarin rusa ni. To wallahi kika sake tausayin wannan makirar yarinya ya ratsa zuciyarki, sai ta raba ki da duk wata fada da kike taƙama da ita, uban naki ma sai ya daina kallon ki." Shiru tai bata ce komai ba, ƙasan zuciyarta yana tunano mata yanda ta ga Tahir yana shigewa jikin Habi. Ta yi saurin kawar da tunanin, ta ɗauki wayarta tana wasa da ita har suka zo gida. Kwanaki 2 Habi ta ƙara a asibitin aka sallame ta zuwa gida.
Tahir ya so su tare a gidan da Dad ya mallaka musu, amma Firdad ya ce sai dai ya bari idan matarsa ta warke sai su tare. Hakanan ba don ransa ya so ba, sai don nasihar da Abba Sahabi ya ringa yi masa. Shi ne dalilin da ya sa ya haƙura ya zauna a cikin government house ɗin. Ɓangare guda aka ware musu, aka zuba musu 'yan aiki sosai. Ranar da suka tare, kwana yayi yana kallonta yana hawaye. Yau Habib ɗinsa, ‘'yar uwarsa, jininsa, matsayin matarsa, amma sai dai ya kalle ta. Miƙewa ya ɗauro alwala ya tayar da sallah yana kuka yana nema wa rayuwarsa lafiya gurin wanda yake da ikon canza lamura. Sai asuba ya kwanta bacci ya ɗan ɗauke shi, yana rungume da ita yana jin ɗumin jikinta na ratsa shi. 8 ya tashi ya zuba mata ido yana murmushi, koyaushe a kowane hali fuskarta ba ta rabo da annuri. Ya share hawayensa ya sunkuyo daidai bakinta ya ce, "Kina so na yi miki wanka?" Zuba mata ido ya kawai, sai ya ji kukansa yana ƙara ƙarfi, ya kwantar da kansa a jikinta yana lasar jajayen lips ɗinta da suke kullum kamar ta sanya musu jan baki. Ɗaga ta yi a hankali ya cire mata komai da ke jikinta, yana jin faɗuwar gabansa na tsananta. Ya daɗe yana kallonta, da ƙyar a galabaice ya ɗauke ta ya shiga da ita bathroom. Ya sanya ta a ruwan wankan da ya haɗa mata, ya ɗiba ya watsa mata a fuska. Duk ta rame, ya yi murmushi ya ce, "Na san za ki so ramawa ko?" Ɗiba ya watsa wa kansa ya yi dariya ya ce, "Komai kike so shi zan yi miki. Ko kaya zan sa sai wanda na san za ki so, Habibata." Yana yi mata wankan yana wasa da jikinta yana jin feel ɗinsa na ƙaruwa. Da ƙyar ya gama yi mata wankan, hakanan ya ji yana sha'awar ya ɗaura mata alwala. Ya yi mata alwala ya ɗauko ta ya buɗe cikin wardrobe ya zuba wardrobe ɗin ido. Kayansa ne da nata a jere, komai sabo ne, ya yi ajiyar zuciya. Wannan ya san aikin Abba Sahabi ne. Wata baƙar doguwar riga ya ɗauko ya juyo ya ware ta ya kalle ta ya ce, "Kina son ta, baby?" Zuba mata ido ya yi sai kuma ya ninke ta ya mayar ya ce, "Na san baki son baƙin kaya, bari na ɗauko miki ja." Wata jar doguwar riga ya ɗauko ya buɗe wata wardrobe ɗin. Ya ɗauko jajayen band da ɗan kunne fashion shi ma ja ya dawo ya ajiye. Ya ɗauko wasu mayuka masu masifar kyau da tsada ya matsa ya shafa mata. Ya taje mata kanta a hankali sannan ya sanya band ɗin. Ya ɗaure mata ya kama jelar gashin ya tufke kamar yadda ya ga tana yi masa. Kayan ya saka mata ya fesa mata turare ya koma gefe yana kallonta yana ajiyar zuciya tare da murmushi ya ce, "Rayuwata, ina son ki." Shi ma wanka ya ɗauko wani blue ɗin jeans ya sa, ya ɗauko jar riga ya saka. Ya kalle ta ya ce, "Na yi miki kyau, my life." Murmushi ya matsa ya lakace mata hanci ya fita yana cewa, "Jira ni na ɗauko allurarki." Turus ya ja ya tsaya ganin mom ɗinsa a tsaye a falo ita da Saudat, ya kalle su a wulaƙance. A zahiri kallonsa ne a haka, in dai ba saninsa kai ba za ka ce tsabar iskanci ne. Jikin Saudat rawa ya fara, ya sa hannu ya karɓi Safuna da ke hannunta ya ce, "Lafiya da safen nan?" Yanda mom ta ga yanayinsa babu damuwa da kuma kalaman da ta ji yana furtawa, ya faɗar mata da gaba, amma sai ta dake ta ce, "Daman mun zo ganin jikin matarka ne." Murmushi da ya bayyanar da kyawawan haƙoransa ya ce, "Da sauƙi fa sosai. Shiga ki ganta mom, har kwalliya na yi mata." Zaro idon mom ta ce, "Kwalliya kuma? Gawar ka yi wa kwalliya?" Tsuke fuskar sai ya ce, "A'a mom, ba na son ki ƙara cewa matata gawa. Ƙila sai ma ki mutu ki barta. Wai ke me yasa kullum bakin ki baya taɓa faɗin alkhairi akan matata ne? Ni fa ban son irin haka, wallahi rai zai ɓaci." Sakin baki tai tana kallonsa har ya gama faɗansa. Ya juya ya koma ɗakin ya kwantar da Safuna kusa da mahaifiyarta. Ya miƙe domin fitowa suka haɗa ido da mom, ya sake tsuke fuska ya ce, "Ba na son a dame ta, mu je falo." Murmushin takaici ta yi ta ce, "In dai wannan hoton hoti ɗin ce da kanka za ta ishe ka Tahir, tunda ta zama liability, komai sai ka yi mata." Ko sauraron ta bai yi ba ya ɗauko fi da Safuna ya zauna ya ɗauko ta yana mata wasa. Ya haɗa mata madara ya jona mata, ganin ba shi da niyyar ba su guri ya sa ta cewa da Saudat, "Ki zauna ki taya shi aiki." Ɗagowa ya watsa mata wata uwar harara ya mayar da kansa wa ‘yarsa har sai da mom ta kusa ficewa daga ɗakin ya ce, "Dalla malama, ki ɓace min daga gani a nan, banza maiya, uwarki za ki tsaya ki min, ni da matata sai an sa min ido. Idan wani abu na niyyar yi mata jiya da uban wa muka kwana?" Tsoro ne ya kama Saudat, ta san tana cewa wani abu jibgarta zai yi. Ita ta rasa inda Tahir ya kwaso wannan baƙar zuciyar tasa.
Bin mom ta yi da sauri har ta fita ta dawo ta ce, "Am yaya Safuna fa?" Wata uwar tsawa ya daka mata ya ce, "Uwarki ce ta haifa min ita da ya zama dole na baki ita?" Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo mata ta ce, "Amma dai yaya ka sani ‘yar uwata ce, ni ma ina da haƙƙi a kanta." Wani kallon da ya yi mata ne ya sa ta ficewa da gudu ta nufi ɓangaren mom ɗin. Tana zuwa ta yi kicibir da Mahabus. Ya daka mata tsawa ya ce, "Uban me kike yi wannan uban gudun ballagaza kawai? Ki zo ki shirya, ni ba zan iya da zafin Neja ba. Komawa inda na fito zan yi, banda masu dad da abinsu. Wai ni ne za a ce na tafi da ke? Ke wallahi ba ma zan tafi da ke ba, kawai ki ce musu na tafi." Yana gama faɗa mata haka ya juya ya fice. Da sauri ta taɓa baki ta ce, "Banza a banza, duk izzarka baka kama ƙafar Hussein ɗinka ba, ba ta kai nake yi ba." Shiga ciki ta ta fara haɗa kayanta tare da cin alwashin ba za ta ƙara kwana 3 a Naija ba, ko su Abba ba za su koma ba, ita za ta tafi. Ita kuwa mom tana shiga ɗakinta ta dokawa Hajiya Umma waya ta ce, "Gaskiya Umma ban ga alamun nasara ba, shegen yaron nan ba zai sare ba. Wallahi baki ga yadda yake rawar ƙafa akan yarinyar nan ba. Abin haushin iyayensa sun ɗaure masa gindi. Duk wasu shagunansa dad ya sanya yaransa a ciki za su ke juya masa dukiyarsa. Sannan har wani albashi ya yanka masa, hatta marar lafiya sai da ya yanka mata salari." Dariya Umma ta ce, "Shi ne me da har zai sanya ki ki sare? Safina, yau da gobe fa sai Allah, wallahi dole sai Tahir ya gaji da cinyar yarinyar nan, kuma duk ke kika ɓata abin. Ai da kin bari sun tafi wajen inda babu wanda zai taimake shi da komai." Shiru tai tana tunani kafin ta ce, "Jamani fa za su tafi, na fi son su tafi inda ba su da kowa." Katse ta tai da cewa, "Ki aiwatar da aikin da aka baki kawai, ki ce da Excellency ya kaɗa su su tafi, a can ɗin komai zai fi tafiya daidai, kuma kada ki yarda a bar miki yarinyar nan ya tafi da kayarsa, kin ga ita ma ƙarin wahala ce." Da Kyallusara ce haka ta yarda cikin farin ciki ta ringa gudanar da al'amuranta. Cikin dare ta tashi ba tare da kowa ya ganta ba. Ko tsoron girman gidan ba ta ji ta shiga ɓangaren na Tahir. Ta yi sa'a ko lokacin da ya fito zai raka likitan Safuna ta fara kuka. Ya koma da sauri bai dawo ya rufe ba. Bayan ya yi mata wanka ya haɗa mata madararta ya bata. Ya ɗora ta a kafaɗarsa ta yi bacci ya kwantar da ita a gadon. Ya koma ya ɗaga Habi ya gyara ta ya yi mata wanka ya dawo da ita ya kwantar da ita. Shi ma ya gaji saboda haka yana kwanciya bacci ya ɗauke shi. Har cikin ransa ya fi tausayin Abba Sahabi fiye da shi kansa. Saboda yadda duk ya susuce a kan ciwon na Habi. Yau sun daɗe da shi suna tattaunawa a kan ciwon, yana cewa da shi yana shirya musu tafiya Saudiya wani Islamic hospital. Akwai abokinsa a can ya ce yawanci irin wannan ciwon biyu ce take haɗuwa. Ko dai tana da jinnu a tare da ita ko kuma an jefe ta da su abin da ya tadda ciwon. Saboda haka Dr. Mansur ya ba shi shawarar a kawo ta nan a ɗora ta akan magungunan Islamic. Ya ji daɗin shawarar ta Abba amma ya ce da Abban ya yi shiru har sai komai ya kammala na tafiya. Nan Abba yake faɗa masa cewa mahaifiyar Habi ɗin ma ba ta da lafiya. Cikin dare aka ji ta tana ihu kamar mahaukaciya. Tun daga lokacin ita ma ta daina magana, sai dai kallo kawai da kwatance, kuma ba ma kowane mutum take ganewa ba. Yanzu haka tana ɓullire gidan mahaifinta ana ta sauke mata Ƙur'ani. Jinjina kai Tahir ya ce, "Amma lamarin da ɗaura kai, kuma ina mijinta da 'ya'yanta maza da suka yi saura?" Girgiza kai Abba ya ce da Tahir, "Tun ranar da ta tashi da ciwon da safe kafin kowa ya zo kanta aka ce ya zo ya tattara 'ya'yansa maza ya tafi da su, har jiya ba a ƙara jin ɗuriyarsu ba." Da wannan tunanin bacci ya ɗauke Tahir. Nasararsa ɗaya shi ko ba zai yi nafila ba baya kwanciya babu alwala, kuma ko iskancinsa da ya gama yake wanka. Wannan dalilin ya sa hatta Habi da bata san waye a kanta ba sai ya ɗaura mata alwala duk lokacin da zai yi sallah. Ita kuwa mom tana shigowa ta kunna turaren tsafinta ta tsaya idanunta a rufe. Hayaƙin ya bi ta ƙasan ƙofar ɗakin ya shiga daidai lokacin Tahir yana saman sallaya yana neman wa matarsa sauƙi gurin mai duka. Bajewa hayaƙin ya sannan ya nufi jikin Habi da ke kwance kamar gawa ya ringa kewaye ta. Abun mamaki, hikima ta Ubangiji, Tahir yana cikin sujjadar nan kawai sai ya ji motsi a saman gadon. Ya ɗago da sauri ya yi tahiya ya yi sallama yana jin motsin na ƙaruwa. Bai dai juya ba tunaninsa Safina ce ta tashi. Ji ya yi an yi atishawa, hakan ne ya ba sa damar ɗago idanunsa da sauri ya sauke su a kan gadon. Kawai sai ya ga Habi ce take motsawa.
Bakinta yana furta la ilaha illallah Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadun Rasulillah. To masu sauraro, zan dakata a nan, sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.